Najdad Studio.
Ka haƙura da Aisha.
Bai kamata ka gaya min haka ba.
Dakata da Allah, mu zuba ni da kai mu gani. Za mu ga mai yin nasara.
Umma, na rasa ya zan yi Ahmad ya rabu da ni. Kuma bani da kowa sai ke.
Anya ku rayuwa za ta yiwu a haka, Aisha? Ba za ki haƙura ki bar kukan nan ba?
A duk sanda na tsaya da kai a kusa haka, ina jin zuciyata tana ƙoƙarin bugawa.
Ka san ko yadda zuciyata take barazanar bugawa? Anya Anas, ka san ko me so?
Shi yasa nake guje masa abin da zai je ya dawo. Ina gujewa haɗuwa da Ummi.
Idan ka ce rabu da Aisha, sai ka gaya mun ni ya zan yi da tawa zuciyar da take ɗawainiya da ta kwansanta tun ƙuruciya.
Don Allah ka taimaka mu haƙura da juna.
Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Cire mini tantama, kare da in je ni in sha wuya ne. A cikin
Daddy! Daddy!
Shi so na gaskiya a sanni ya samu gurin zama ne. Cire mini tantama, kare da in je ni.
Ummi, me haka lafiya?
Daddy! Daddy!
So so ne.
Wai ni ina daddy na yake?
Haba Ummi, haba Ummi, yanzu ta ya za a ce har yanzu biki hankalin da za a ce kin yi shekarun da bai kamata ki dinga fadawa ɗakin mahaifinki kai tsaye ba, haba Ummi.
Gaskiya ai wannan ne ma yake ki shiga tsakanina da mahaifina gaskiya. Ni da mahaifina har sai an min wani iso saboda zan shiga ɗakin shi?
Ni kike faɗawa haka? Ki ɗauke ni fa mamanki, ni fa mamanki ce fa Ummi. Ta yaya za in shiga tsakaninki da mahaifinki daga faɗa miki gaskiya sai ki ce ina shiga tsakaninki da mahaifinki?
Hakan shine faɗan gaskiya? Ni gaskiya in dai har haka da ki ci gaba da yi, ba zan taɓa baki mutuncinki a gidan nan ba.
To tunda ba ki ɗaukan gyara ba, sai ki je ki neme shi cikin gidan nan, kin gan shi shikenan.
Ba zancen ba na ɗaukan gyara ba ne. Gaskiya ni dai wannan so ke ki shiga tsakana da mahaifina, in dai har akan haka ne gaskiya ni ba zan baki mutuncin ki ba.
Ummi, ya kamata ki natsu, ki san cewa ke mace ce, kuma kin girma, kuma gidan wani zaki aure fa za a miki. Ki san me zaki je ki tarke ma a gidan uban wani ba fa.
To ai sai ki bari na je gidan wani tukunna kafin sai ki gaya mini.
So so ne, so so ne. So so ne, so so ne, so so ne, so so ne, so so ne. Shi so na gaskiya a sanni ya samu gurin zama ne. Cire mini tantama, kare da in je ni in sha wuya ne. A cikinsa so, so so ne ai gaskiya ne.
Zance na gaskiya, nake so a zuciya. Ko da masu tambaya, so so ne, shi dai so so ne, so so ne.
Aisha, Aisha.
Na'am Umma.
Tun da na sa ki aiki ki yanka min kukumban nan, amma abu ya gagara har yanzu. Yaushe dan Allah za ki dawo da kazar-kazar yadda kika saba ƙoƙari, kika saba aiki in an baki? Gaba ɗaya kin canza, Aisha. Wai shin Aisha, baki san tsoro na ragwage ba ne? Eh? Ya kamata a ce kawo yanzu kin tsaya da ƙafofinki tunda kin riga kin bar gidan su Ummi. Ki sani cewa yanzu gashin kanki kike ci. Da a ƙarƙashin su kike. Yanzu kuma ba ma ƙarƙashin kowa. Muna nema ne a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kamata ki zama jajirtacciya, ki fuskanci kuma abin da zai zo miki nan gaba.
Amma Umma, na kasa manta yadda Ummi ta zo har gidan nan ta ci mana mutunci haka kawai. Umma, ni ko da yaushe ko kallon Ummi nake a matsayin mara imani. Umma, wai dama haka masu kuɗi suke? Ba su san darajar mutane ba?
A'a Aisha, idan kika yi haka to baki wa sauran al'umma adalci ba. Ba kowaɗanne masu kuɗi ba ne azzalumai, su dai su Ummi su ne suke da irin wannan mummunar aƙida. Amma koma menene, yanzu ya zama tarihi.
Insha Allahu zan yi yadda kike so ni, amma ni ba na son Ahmad ya dinga shiga sabgata. In dai akan so ne, zai riski ƙunci.
So na gaskiya.
Saboda ya zama dole ya banni na rayu ni kaɗai. Hakan shi kaɗai ne zai bani damar fuskantar abin da ya kamata na fuskanta a rayuwata.
Aisha kenan. Ki sani cewa ko kina tare da Ahmad, ya zama dole ki zage dantsanki, saboda talauci ba hauka ba ne, kuma ba abin da yake dawwama a rayuwar nan da kike gani. Allah na iya canza wa bawa rayuwa duk sanda iga dama. Su karan kansu masu kuɗin da kike gani, dare ɗaya sai ki ga Allah ya saukar musu da wani ibtila'i, sun rasa komai. Ke kuma da kike kallon kanki a matsayin makaskanciya, sai ki ga Allah ya canza miki kyakkyawar rayuwa. Har kullum fata na, Ubangiji Allah ya baki miji na gari wanda zai suturta ki, ya duba maraicinki a rayuwa. Kin ji ko? Kar ki sake ki zama sakara a ƙarƙashin masu shi. So nake ki zama jaruma domin ki tsaya da ƙafarki nan gaba.
To Umma, zan yi ƙoƙari in yi abin da kike so. Insha Allahu kuma zan yi ƙoƙarin zama jaruma har a zuciyata.
Yawwa, ‘yar albarka. Allah ya shiga lamarinki. Allah ya miki jagora. Yanzu ki tashi ki je gidan Talatu mai man ƙuli-ƙuli ki karɓo min mai. Tunda na fito, bari ni zan zauna na ƙarasa wannan aiki.
To.
Shiga ki ɗauko mayafi.
So so ne, so so ne. So so ne, so so ne, so so ne, so so ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Anas, ashe kai ne?
Ni ne gimbiyar mu.
Shi so na gaskiya a sanni ya Samu gurin zama.
Baki tambaye ni abokina ba.
Na san yana lafiya tun da na ganka cikin walwala.
Gaskiya ne, amma Aisha, me yasa kike gujewa abokina? Alhalin kin riga kin san cewa ni ne miki so wanda ban taɓa ganin irinsa ba. Ko kuma kin samu wani ne kika manta da alƙawarin soyayya ku da shi ne?
Ko ɗaya, har abada zuciyata ba za ta taɓa samun madadin Ahmad ba. Sai dai ya kamata Anas ka duba lamarina da shi. Ba zan jure wulaƙancin da ake mana a kansa ba. Na san kai da shi duk abu ɗaya ne, ba wani abu da kuke ɓoye wa juna.
Wannan gaskiya ne, ni kaina na gaya masa haka. Tunda duk wata mafita an ba amma babu nasara. Haƙuri kawai shine mafita. Wanda duk ɗan halak ai yana kishin iyayensa, ko ba ka ba ne Aisha?
Yawwa Anas, don Allah ka daɗa wayar masa da kai. Mu yi wa junanmu fatan alkhairi. Zai fi komai kawo mana kwanciyar hankali.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin yi masa magana. Idan kun yi haƙuri, za ku samu sauyin alkhairi dukanku.
To, haka ne Anas, na gode. Ni zan wuce, Umma ta aike ni, na san yanzu haka ma ni take jira.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin wayar.
To Anas, na gode, sai an jima.
Aisha. Aisha.
Na ma Anas. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya, lafiya Aisha.
To shikenan, sai na ji ka.
Shi so na gaskiya a sanni ya samu gurin zama. Cire mini tantama, kare da in je ni in sha wuya ne. A cikinsu so, so, so ne ai gaskiya ne. Zaɓi na, ni dai zaɓi na ke ce. Zance na gaskiya, nike nake so a zuciya. Ko da masu tambaya, so so ne, shi dai so so ne, so so ne.
Eh, a'a, ina gida. Ina dai ta ƙoƙarin zan fito yanzu insha Allah. Ba matsala in Allah ya yarda. Nan da mintuna kaɗan za ka gani in Allah ya yarda. Yanzu zan fito insha Allah. Eh, za mu yi magana. Yanzu zan yi magana da 'yata tukunna. Eh, zan yi magana da ita. Ba matsala insha Allah. To na gode. Eh, zan yi magana da 'yata. Eh, ƙwarai kuwa.
Daddy, dama kana ciki?
Ummi, ina ciki mana. Yaya haka kuma ya na ganki yanayin ba yanda nake tunanin ganki ba? Me yake faruwa kuma Ummi?
Daddy, tun ɗazun na zo ina ta neman ka ban ganka ba.
Haba Ummi. Gidan nan baƙonki ne? Ko ina ki shiga ki duba mana, kuma ga waya nake ɗaukan wayan wasu ma balantana wayar 'yata. Ki kira ni mana ki ce min kina nema na biki ganni ba, ga waya hannunki kuma.
Daddy, na fita tun ɗazun waya na switch off kuma na ji kiran wayan ka shi yasa waya na ne kuma sai ba caji. Daddy, na tambayi anti ina kake, ta ce mai ita bata san inda kake ba.
Ni abin da na kasa ganewa. Ita yanzu bata san ina gidan nan ba?
Daddy, wai ce min ta yi tukunna sai dai na tsaya sai ta gama abin da take kafin ta mun iso zuwa gurin ka. Daddy, kai fa daddy na ne, bani da sama da kai fa.
Zancen banza zancen wofi. Ke da gidan ubanki a ce sai an miki iso? Wannan irin iskanci ne. Ita Hafsan ce ta gaya miki haka?
Ce min ta yi sai dai na jira ta gama duk abin da take yi kafin za ta min iso zuwa gurin ka.
A da sake an baiwa mai kaza kai ba zai yi ba a cikin gidana. Kina yata a ce wai zaki je guri na sai wani miki iso. Wannan iskancin ba zan karɓe shi a cikin gidan nan ba. Don Allah ki kwantar da hankali ki ba na wani abu na tashi hankali. Me ina naki na damuwa gani ina da raina. Sai an miki iso zaki zo inda nake?
Daddy, ita ta ce.
Ke da gidan ubanki? A wannan zancen da sake a cikin kinka ba na son wani abu na tashi hankali. Me ko na damuwa a ciki gani ina raye. Ina zuwa. Tsaya ina zuwa. Bari in same ta. Da Allah ki samu damuwa. Ha? Ki Hafsa!
Hafsa! Hafsa!
Baban Ummi, ga ni nan haka. Gani nan.
Ke? Bari in gaya miki. Duk wannan irin makircin naku na mata, ni ma ina iya ganewa. Ba na son iskanci da rashin mutunci. Wani irin tsari ne wannan? Sau nawa ne miki magana akan yarinyar nan, Ummi? Ki rinka daga yarinyar nan kafa. Yarinya da gidan ubanta. Idan za ta yi abu wai sai ta nemi iso. Wannan wani irin tsari ne? Yarinyar nan fa ita kaɗai gare ni fa. Tsakani fa da Allah. Tsakani da Allah shikenan kuma sai ki sa yarinya a gaba. Sai kin haifar mata da matsala tun da ƙuruciyarta. Sai kin ja mata wani abu kuma ta zo ciwo ya same ta. Ki ja mu masifa? Akan me?
Baban Ummi, duk abin da nake wa Ummi ba ne mata da nufin cin mutunci, ina mata domin tarbiyya ne. Baban Ummi, kada ka manta cewar Ummi fa wani gidan zaka kai ta je ta zaman aure. Bai kamata ba a ce kamar wannan yarinyar gardiya balagaggiya kamar wannan wai ta dinga fadawa ɗakinka kai tsaye. Haba baban Ummi, wani irin so ne wannan? Ya kamata a ce ɗan nan ƙwaya ɗaya kana takama kana da ƴa ƙwaya ɗaya, to ya kamata ya zama tamkar dubu ƙwaya ɗayar wallahi. Haba baban Ummi, wani irin so ne wannan? Haba baban Ummi.
Hafsatu, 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 kina nufin ni ban iya tarbiya ba kenan? Ke ce gidan tarbiya? Eh, ba ni da tarbiya kenan, ni ban san ta ba, sai ke?
Ba ina nufin baka da tarbiyya ba. Amma dai ina so ka gane tunda kana tuce cewa ƴarka ce ƙwaya ɗaya kake da duniya lafiya, ya kamata ta zama ɗaya tamkar da dubu. Bai kamata ba kuma ɗiyar mace ce kuma ka dinga mata haka. Da namiji ne duk abin da kai mai zai yi, amma mace gidan wani zata kuma babu tarbiyya, kaga abin da take mun. Saboda baka ma nuna mata ni ina da muhimmanci a gurinta ba, yarinya da ta bi ta raina ni, ni ce fa uwarta ba. Ba zan cutar da ita ba wallahi, yanda ka san ƴar ciki na wallahi ka zama da tarbiyya. Amma kana nuna mata so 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 irin wannan ai yayi yawa sai ta lalace, mace ce ba namiji bace ba.
Tabbas. So so ne, san kai yafi. Hafsatu, magana ta ƙarshe. Yarinyar nan a barta ta yi abin da take so a gidan ubanta. Kar ki ƙara shiga cikin lamarinta. ‘Yata ce, ba ni da sama da ita. In ba za ki ba ni gudunmawa mu tallafi maraicin yarinyar nan ba, to ki fita daga hanyarta. Na gaya miki, haka nake so, gidana ne. Saboda haka ba abin da zai raba da ‘yata, ke ku auro ki na yi. A dalilin Ummi mata biyar na rabu da su. Kuma idan aka ci gaba da matsa mata zaki zama a layi ke ce ta shida. Wannan ita ce magana ta ƙarshe, idan kin ji, idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ka son faɗa ba gaskiya akan Ummi, in dai akan Ummi ne ba ka son. Amma in Allah da za ku gane abin da nake nufi.
Ummi na? Zauna, zauna, zauna ne magana.
Ah, shi ke siyo. To, wai ji mai tallan totuwa.
Ummina, abin da yasa nace da ke mu zauna, Ummi, so nake yi ki mun bayani menene damuwarki a rayuwa kakaf. Ne miki alƙawari insha Allahu sai ne miki maganinta. Ummina, ni ne fa mahaifinki, kar ki manta. Mahaifiyarki ba ta da rai. Ni ne yanzu uwa, ni ne uba. Me kike da buƙata da ba zan iya miki shi ba? Gaya min, me damuwarki?
Daddy, Daddy, Ahmad ne.
Ahmad kuma? Wai har yanzu matsalar Ahmad din tana nan?
Daddy, Ahmad har yanzu baya so na. Ya faɗa min kuɗi bai taɓa siyan so ba. Daddy, wai haka ne don Allah?
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Kuɗi babu abun da ba sa siya. Kuma Ahmad ɗin guda nawa yake? Ahmad fa a ƙarƙashin iko na yake, saboda haka ke ma ƙarƙashin ikon ke yake. Tunda da yake ata ce, wanda duk yake ƙarƙashi na ke ma na ƙarƙashin ki, bai isa ya jayayya da iko na ba. A ƙarƙashi na yake. Saboda haka abin da duk ake so yayi dole shi zai yi. Wannan kar ma ya ɗaga miki hankali.
Daddy, har yanzu fa Aisha yake so.
Mece ce kuma Aisha? Ha! Haba Ummina. Me zai ci gaba da ɗaga miki hankali dangane da wannan yarinyar? Aishan nan fa kar fa ki manta yar aiki ce fa a gidan nan, kuma yar aiki ce a ƙarƙashin ki. Ke kika sa aka ɗauke ta aiki.
Kuma da ta matsa miki, ke da kanki kika ce da ni in kore ta, kuma na kore ta, ba ta gidan nan. To kuma me sai daga miki hankali? Ahmad dai a gidan ne yake kwana. A ƙarƙashin iko na, a ƙarƙashin dukiyata, a ƙarƙashin arzikina, wanda arzikin da duk duniya ba wanda yake da iko da shi bayan ni sai ke, kuma ba ta gidan nan. Me zai sa ta riƙa damin ki, ki riƙa tunano ta, kina jin cewar wannan wata barazana ce a tare da ke? Mecece Aisha? Me aka yi Aisha gaba ɗayanta? Don Allah ki daina damuwa, ki daina tuna wannan yarinyar, ba abin da za ta miki.
Dadi, ka yi min alƙawari. Ahmad zai daina son Aisha, ya so ni, so na gaskiya?
In dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki, ki sa a ranki cewa duk abin da kike nema kin same shi, Ummina. Ki min dariya mana ko na ɗan samu sassauci. Wannan ba wani abin matsala ba ne, Ummina. Ni duk abin da kike so ai shi nake so. Kuma in Allah ya yarda maganar Aisha zai manta da ita a rayuwarsa gaba ɗaya, kuma dole iso ki. Me tafi ki? Zai wani dinga wani abin nan banda ma shashanci irin na yaro. Ka ci ka sha, ka murmure maka kaya, in baka abinci, in baka ruwan sha, in baka makwanci mai kyau. Kuma ga ƴata tana son ka riƙa tunanin wani wai wai kai zaka wani guri daban, in ban da shashanci ma da rashin tunani da rashin lissafi irin waɗannan yaran. Ga santale da ƴata kyakkyawa, kuma a ce wani zai riƙa wani abin nan. Kwantar da hankalinki don Allah, Ummina, baki da damuwa insha Allah.
Na gode, Daddy na.
A gurin ko kefa. Alhamdulillah, to haka nake so. Duk abin da yake so a duniya ga yamin shi za a yi miki shi in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Shi so na gaskiya a sanni ya samu gurin zama.
Kin gani zan fita. Sai na dawo.
Daddy, to Allah kiyaye.
Allah ya miki albarka.
Daddy, bye bye.
Yau ma billah sai na dawo.
A cikinsa so, so, so ne.
Wa da lafiya.
Zaɓina, ni dai zaɓina ke ce, zance na gaskiya, nike nake so a zuciya, ko da masu tambaya.
To Umma, yanzu kenan sai ki ta zama da ciwo? Ni zan fita neman kuɗin magani. Insha Allahu Allah zai ba mu, Umma, gwara dai mu je.
A'a Aisha, ba na son jin wannan kalma daga bakinki. Yanzu a rayuwar nan ta yanzu, ‘ya'ya mata kiwon su ake yi.
Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
So so ne, so so ne. So so ne, so so ne, so so